العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. السلام عليكم ورحمة الله. Barkan mu da saduwa a wannan yini na 25 ga watan Ramadan a wannan shekara ta 1418, wanda ya dace da yini na 23 ga watan ɗaya shekara ta 1998. Zai idan ba a manta ba, mun tsaya ƙarshen aya ta 105. Haka ne ko? Wa bil haqqi anzalnahu wa bil haqqi nazal wa ma arsalnaka illa mubashiran wa nadhira. Wa kuma za mu tashi daidai aya ta 106. Akwai wata tambaya da wani rubutu yake son a amsa masa da farko, ya ce akwai wani samfuri daga cikin samfurin motoci wanda ba sa yin aiki har sai in mutum ya so giya ya sa masa. Sai mutum ya tura masa giya sannan sai a tashi da aiki. In ba ta giya ba motar ba ta aiki. To me hukuncin wannan? A fahimta ta bai kamata musulmi ya mallaki wannan motar ba, ko ya mallaki wata. Saboda mai sa ya cewa ai dai sun giya ɗin ba ta ba. To ita giya cikin waɗanda aka la'anta wajen lamarin giya mutum 10 ne, a cikin har akwai mai sayi da mai sayarwa. Mai saye ko da bai sha ba, mai sayarwa kuma ko da shi baya sha, duk dai la'anta ta hau kansu. Har da ɗan bakin da ya ɗauke ka, duk ya karanta Allah ya ce to yanzu ina za ka samu giyar da za ka rinka zuwa maka kenan? Kan dole sai ka saya. Wani duka rawa na hadisi ya rasa mutum. Sannan sayansa zai zanto kamar bayar da wata riba da kamfanin giya ya ƙara ƙarfi ta fuskar tattalin arzikinsa. Sai da haka ya kamata injiniyoyi su yi da su sarrafa wannan motar za mu kai na abinci ya amfani da shi ba giya ba. Allah ya tsare mu. Da Allah ke.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Wa qur'anan faraqnahu. Wannan alqur'ani mai girma faraqnahu, mun bayyana shi, mun rarrabe ma'anarsa filla filla da hukunce hukuncen da ke cikin sa. Litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala muktin, domin ka karanta wa mutane shi ala muktin bisa ga tsawon zamani. Al-muktu shi ne tatawulul zamani ko tatawulul mudda, samun tsawon lokaci. Wadan suka ce litaqra'ahu 'ala an-nasi ala muktin ay bi tamaddudin wa tu'da, ka karanta mutane a hankali dalla dalla, kashi kashi, wato gwargwadon yadda za su iya haddacewa. Wa nazzalnahu tanzila, mun saukar da shi iyakacin saukarwa. Wannan kira'an farko kenan farraqnahu. Akwai kira'an Qur'anan farraqnahu, wato Qur'ani mun karkata shi gida gida. Akwai ɓangaren da ya shafi labari kadai, kamar labarin al'ummar da suka wuce baya, mutanen Samudawa, Adawa da sauransu. Akwai ɓangaren da ya shafi bayanin halal wal haram. Akwai ɓangaren da ya shafi labarin alwa'd, alkawari na gidan aljanna. Akwai ɓangaren da ya shafi alwa'id, wato narkon azaba da ke cikin wuta. Akwai ɓangaren da ya shafi alkisas, darbul amsal, shi ne farraqnahu, mun karkata shi kashi kashi kenan. Wato ba zai ɗaya Qur'ani ya ba. Wannan aya akwai abin da suke nufi daban, wannan akwai abin da suke nufi daban. Kowane ɓangare an taɓa, an taɓa ɓangaren duniya, an taɓa ɓangaren lahira, an taɓa ɓangaren aƙida, an taɓa ɓangaren ibadoji, an taɓa ɓangaren mu'amala da harkar kasuwanci. Rayuwa gaba ɗaya shine ma'anar farraqa nasu. Ne ka qara'ahu ala nasi ala muslim, dan karanta mutane a hankali shine ala muslim. Wa Wannan muktin ko dai tsawon lokaci ko kuma wajen karatu. To waɗansu suka ce ala muktin ɗin ne yana nufin tsawon lokaci, ma'ana Allah ya saukar da Alƙur'ani cikin shekaru daidai har 23 kenan. Ba gaba ɗaya aka saukar da su lokaci guda ba, 13 a Makka, 10 ko bayan an je Madina. Ko kuma ala muktin a hankali, ma'ana kana karantawa yadda za ka yi. A taƙaice dai wannan aya tana ɗaya daga cikin ayoyin da malamai ke kafa hujja da ita dangane da sunnanci ko mustahabbancin karanta Alƙur'ani a hankali. Ba a san idan ka zo karanta Qur'ani ka karanta da gudu, ko a cikin sallah ko a wajen sallah. Karatun Qur'ani ibada ne, ana son mutum ya tsaya kowane harafi ya dace cikin sa, kowane baki ya fitar da shi daga inda ya dace a fitar da shi cikin hurufin hijaiya ɗin nan guda 28. An gane ku? Wannan sallahu tanzila kuma na nufin saukarwa kashi kashi kenan. Qul aminu bihi aw la tu'minu, kace da su ku yi imani da Alqur'ani ko ma kar ku yi, wannan ya rage naku. Innal ladina utul ilma min qablihi, duk waɗanda muka bayyana ilimi min qablihi kafin saukar da Alqur'ani, malaman Yahudu da malaman Nasara waɗanda suka karanta at-Taura da Injila karatu na gaske, idza yutla alaihim, idan an zo ana karanta musu Alqur'ani, yakhruna lil azqani sujada, sai kaga sun faɗi a bisa ga fusakun su sujjadan suna masu sujada ga Allah dan tawazu, saboda dacewar Alqur'ani da abin da yake cikin littattafan, saboda Alqur'ani ya zo da abin da dama sun san shi ne a rubuce, an alkawarta zuwan sa a cikin littafin shi. Wannan ko waɗanda suka karanta Bible ne da Old Testament kamar waɗanda ba su rubuta shi ba, waɗanda ba su harbuta shi ba, lalle in sun karanta shi daidai, ba abin da zai hana su shiga musulunci, ba abin da zai hana su imani da manzon tsira annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗanda suka karanta rikitaccen Bible su ne za a ga suna yin tawaye ga addinin musulunci. Amma waɗancan maza, idza yutla alaihim, in an karanta musu daidai, yakhruna lil azqani. Al azqan jam'i min az-zaqam, az-zaqam shine haka. To idan mutum ya tashi sujada da me yake sujada, da goshi ko da haka? To shi ne suka ce a nan gurin an ambaci azzakamu min mujawaratihi lil jabh, saboda makwabtakar sa da goshi, tunda da haɓa da goshi dukkan su suna cikin gaba guda ɗaya, ita ce fuska. Sai ya zanto an yi ta'abiri da azzakan, amma abin da ake nufi goshi. Yakhruna lil azqani, sai ka ce sai su faɗi da goshinsu ko fuskokinsu suna yin sujada ga Allah. Ni ɗin nan bil azqani bi ma'ana ala al azqani, wato lamun ɗin nan ma'anar sa ma'anar ala ne. Dama huruful jar waɗansu ba wakiltar waɗansu a cikin ka'idar larabci. Fatatu lahu بالرمح جيب قميصه ففر سريعا لليدين وللفم، يعني ففر سريعا على اليدين وعلى الفم، أما في لليدين وللفم على غير شيء غير أن ليس تابعا عليا، ومن لا يتبع الحق يندم. يذكرني هامي موضوعه شاجر، فهل لا ترى هامي قبل التقدم. معناه دي الله yana zuwa da ma'anan ala, shine a cikin in ahsantum ahsantum li anfusikum wa in asa'tum falaha, ay wa in asa'tum fa alaiha. Amma ta kawo lam din yakunci ala. Yakhruna lil azqan sujada, za su fara suna sujada, wa yaquluna subhana rabbina, a cikin sujada sai su rinka cewa tsarki ya tabbatar ma Ubangijinmu. In kana wa'd rabbina la maf'ula, in inna mukhaffafatun min al-thaqila. Asalin magana innahu kana wa'd rabbina la maf'ula, lalle alƙawarin ubangijin mu abin zartaswa ne. An gane ku? To shi ne malam kuma yake wannan ke nuna shar'antuwar yin tasbihi a cikin sujada. A ce idan an faɗi cikin sujada ma kuma ya halatta a yi tasbihi, kamar yadda ake yin tasbihi a cikin ruku'i ana yi a cikin sujada. Sai dai annabi sai yake amma ruku'u fa'azzimu fihi ar-rabb wa amma as-sujud fajtahidu fihi bid-du'a fa qaminun an yustajaba lakum. Annabi ce in kun yi ruku'i ku yawaita girmama Allah, tasbihi kamar subhana rabbil azim wa bihamdihi. Idan kun yi addu'a kuma to idan kun yi sujuda ku nace da addu'a, saboda ya cancanta amsa addu'ar ku yayin da kuka addu'a cikin sujada. Ba addu'a da ake sa ran karɓa ta gaggawa sama da addu'ar da mutum ya yi cikin sujada. Sallar farilla ko sallar nafila ce. Lokacin da goshin ka ke ƙasa, hancin ka na ƙasa, kana cikin wani hali na nuna ƙasƙancinka da tawadu'u ga Ubangijinka.
To sai ka cancanta in kai addu'a an sa maka. To wannan rabo da annabi cewa tasbihu na ruku'i ne, addu'a kuma ta sujuda ce, ana faɗi ne bi itibarin zalik. Mafi rinjayen abin da ya kamata a yi a cikin sujuda shi ne addu'a. Mafi rinjayen abin da ya kamata a yi a cikin ruku'i shi ne tasbihi. Amma wannan baya nufin cewa ba a yin addu'a din kuma a cikin tasbihi, ko ba a yin kuma a cikin ruku'i, ko ba a yin tasbihi kuma a cikin sujuda. Ana iya tasbihi a cikin sujuda. Dan cikin zikirin da annabi ya koyar akwai wanda sun yi tarayya annabi na yake cikin ruku'i da sujuda. Subhanaka allahumma wa bihamdik, allahumma ighfirli, subhanaka allahumma wa bihamdik, allahumma ighfirli. Aisha ta ce annabi ya kasance yana yawan faɗin wannan dan fassaran fa tabbih bi amri rabbika wastaghfirhu innahu kana tawwaba. Yana yawan yin sa a cikin ruku'i da kuma sujada. Wa yaquluna subhana rabbina wa yakhruna lil azqani, haka ne? Wa yakhruna lil azqani, suna faɗuwa don yin sujada da goshinsu. Yabkuna, suna masu kuka, wa yaziduhum khushu'a, hakan kuma yana ƙara musu kaskantar da kai da jin tsoron Ubangiji. To wannan kuma duk na nuna ashe idan mutum ya kuka a cikin sallah, sallah ta kuma ba ta lalace ba, sallah ta yi, tare da cewa kuka a wani lokacin a iya samun sauti. Wadansu malamai suka ce wa inda sautin da zai gida akan ɗaya daga cikin harafan larabcin nan alifin ba'un ta'un, a cikin kukan da samu ta ko a ko sa ko sa, suka ce kayi ƙari sai kai sujudun ba'di. Amma dai nan Allah ce ya bukuna, suna kuka ba tare da an fayyace kukan da harbi ko babu ba, da haka kowane irin kuka ba ya lalata sallah kenan. Wa yaziduhum khushu'a. Sallah.
قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظلم وكبره تكبيرا.
Ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman. Idan kun tashi roƙo, ku roƙi Allah ko ku roƙi Ar-Rahman. Idan kun tashi bauta, ku bauta ma Allah ko ku bauta ma Ar-Rahman. Duk dai abu ɗaya ne. Ayyamma tad'u, duk abin da kuka roƙi Allah da shi ko kuka bauta ma Allah da shi cikin guda biyun nan, duk dai nasu ne. Falahul asma'ul husna, yana da kyawawan sunaye ko yana da sunaye mafiya kyau. Wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha, kar ka bayyana sallarka, kar ka koye ta, wabta gi baina zalika sabila, ka nemi wata hanya ta tsakatsaki wadda ba bayyanawa ba, ba kuma koyewa ba. Kashin farko na ayar qul Allah wa Ar-Rahman, wannan mai da mutane da kafirai. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya Allah ko ya Ar-Rahman, sai su ce mun riga mun san Allah amma Ar-Rahman din ba mu san shi ba. Sai su yi inkari. Sai Allah ke cewa ka ce da su ud'u Allah aw ud'u Ar-Rahman ayyamma tad'u falahu al-asma'ul husna. Dan da Allah da Ar-Rahman din yana da sunayen daban kyawawa, dan haka kididdigowar sunaye daban da kididdigowar zati, shi Allah shi kadai ke amana da sunaye masu yawa. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها ابتغ بين ذلك سبيلا. وما معنى ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها؟ الصلاة أنا نقول ko dai zanto as-salatu a lugar larabci ko zanto as-salatu a harshen shari'a. Idan an ce ma'anar da as-salatu a larabci, kaga ma'anar as-salatu a larabci shine addu'a. Khudhu min amwalihim sadaqatan tutahhiruhum wa tuzakkihim biha wa salli alaihim inna salataka sakanun lahum. Anan gurin as-salatu ina nufin addu'a. Ko mu ce as-salatu a shari'ance, as-salatu a shari'ance shine wata ibada da ake buɗe ta da kabbara, ta ƙunshi tsayuwa, karatu, tasbihi, tahmidi, ruku'i, sujada, tahiya, a buɗe ta da kabbara, a rufe ta da me? Sallama. Wannan ita ce sallah a shari'ance. Addu'a kuma shine ma'anar sallah a larabci. To idan lafazi ya zanto zai ɗauki ma'anar larabci kuma yana da ma'ana a shari'ance, sai ka karanta shi a cikin Alƙur'ani, ga ma'anar ta larabci, ga ma'anar ta shari'a, wacce kamata ta baki?
Idza dara al-lafz bayna al-haqiqati al-lughawiyya wal haqiqati al-shar'iyya, ayyuhuma yuqaddam? Al-haqiqati al-shar'iyya. Inda annabi ya zo ne don koyar da shari'a, bai zo don koyar da larabci ba, ba malamin Arabic ba ne ba, ya zo ne don koyar da shari'a sallallahu alaihi wasallam. An gane ko? To ba haka sai kuma ma'anar ta shari'a ke. To shine wasu malamai suka ce abin da ake nufi da sallah a nan ma'anar ta shari'a. La tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. Sai zan ko an faɗi sallah amma ana nufin karatu. Ma'ana idan ka tashi yin sallah kar ka bayyana karatun ku gaba ɗaya, kar kuma karko gaba ɗaya, ka nemi hanya ta tsakatsakiya. Hadisi ya tabbata a cikin Sahih Bukhari, hadisin Abdullah bin Abbas, yake lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ke Makka, sai ya kasance idan yana karatun sallah yana bayyana muryarsa. Idan kafirai suka ji Alqur'ani sai su zagi Qur'ani ko su faɗi bakar magana ga Alqur'ani. Sai Allah subhanahu wa ta'ala sai la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. Daga yanzu ka daina bayyana karatu gaba ɗaya, ka kuma daina cewa gaba ɗaya. To menene daina bayyana gaba ɗaya? Shi ne suka kai karatu tsakatsakiya, wasu su bayyana zalika sabila. Wasu suka ce a'a, ba wai sallar ka duka za ka bayyana ba. Sallar rana lokacin suna nan suna kusa da kai, suna kai kawo ɗakin Ka'aba, to kai karatun ka a sirrance. Sallah ta dare kuma lokacin ba ta nan, kai karatun ka a bayyane. La tajhar bi salatika kulliha wa la tukhafit biha kulliha wabtaghi bayna zalika sabila. Nisfuha tajhar bi salatika wa nisfuha tukhafit bi salatika. Sai zan to rabi a bayyana, rabi kar a bayyana. Sallan rana kar a bayyana karatu, sallan dare a bayyana. Shi ne ma'anar la tajhar bi salatika wa la tukhafit biha. To amma in kuma malamai suka ce as-salatu a nan ma'anar sa lugha ne. Su ma suna da hadisi cikin Bukhari, Aisha ta ce wannan aya tana magana ne kan addu'a. Idan an tashi yin addu'a ba a buƙatar ɗaga murya, amma kuma ba a yin addu'a sirri a cikin zuci, baki zai yi motsi, harshe zai rinka lafazi da kalmomin da suka ƙunshi addu'a. Ya Allah ba ni alkhairi kaza, ya Allah kare ni daga sharri kaza. Bakin ka zai furta lafazin, amma ba za ka bayyana shi ba da babban murya wannan sai yana jin abin da kake faɗa cikin addu'arka. Shine wala tajhar bi salatika wala tukhafit biha. Ma'ana kar ka bayyana addu'ar ka sai wannan baya cikin ladabin addu'a. Sannan kuma kar ka sirranta ka yi a cikin zuciya ba tare da harshenka ya motsa ba, wannan kuma ka yi addu'a ba kenan har yanzu. Maganar zuci kawai kai. Wannan ma akwai hadisi a cikin Sahih Bukhari. Ayat suna ɗaukar wannan ma'anonin guda biyu. Wa qul alhamdulillahi alladhi lam yattakhidh waladan. Ka rinka cewa ya bai tabbata ga Ubangiji wanda baya da ɗa, wa lam yakul lahu sharikun fil mulk, baya da aboki wajen gudanar da mulkinsa, abokin tarayya. Wa lam yakul lahu waliyyun min adh-dhulm, baya da wani mataimaki min adh-dhulm saboda kaskanci, shi ya gaji ya yi ko wani ya taimake shi. Kalmar min adh-dhulm a nan gurin dan kada ka je ka fahimci kan Allah ta'ala ya ayyuhal ladina amanu in tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ka ɗauka cewa an ce in za in kun taimaki Allah, Allah zai taimake ku. Ka ɗauka taimakon da Allah ya nufata daga wajen mu mutane taimako ne na shi ya gajiya da haka ne mutum ba haka ba ne. Taimako ne dan mu abu a matsayin ibada ya ba mu lada ya ɗaukaka matsayin mu, amma ba taimako ne na shi ya gajiya ba. Da haka Allah zai ce walam yakul lahu waliyyun sai ce min al-dhulli, ba ya da wani mataimaki da ya kawo don shi ya gajiya. A'a, sai dai ce ka taimaki addinin ka don kuma shi ya ba ka sakamako, amma ba dan ya kasa yi shi da kansa. Wa kabbiru takbira, ka girmama Ubangiji iya kuma girmama. To wannan shine ƙarshen wannan sura mai albarka, suratul Isra. Yanzu kuma za mu shiga cikin suratul Kahf, wato sura ta 18 a cikin jerin surorin Alqur'ani.